To abin da ya shafi mutum, shi ɗan adam a rayuwar shi aslan ba a iya mai, ba a iya gamsar da ɗan adam a rayuwa.
Mhm.
Haka babban al'amari in kana rayuwa a cikin mutane, ka yi abin da ka gamsu cewa wannan abin Allah yana son abin, ya yarda da shi.
Mhm.
Ka bar su da duk abin da za su je su faɗa a kanka.
Mhm.
Wannan na farko kenan.
Na'am.
Sannan abu na biyu, ɓangaren waɗanda suke magana a kan mutum. Allah maɗaukacin sarki bai aiko ka a matsayin mai sa ido a kan wani ba.
Na'am.
Kowanne ɗan adam an ɗora mai alhakin kanshi ne.
Mhm.
Inda ba duk wanda kaga yana magana, yawan magana akan aibukan wani, to wannan ya gafala akan aibukan shi.
Mm. Na'am. Duk wanda kaga ya shigaltu da laifukan wani,
To ya gafala da laifin shi.
shi bai kallon kansa ne, yana kallon wani.
In dai za ka kalli kanka, to babu makawa dole sai ka yi ma bakinka linzami akan wani.
Mm.
Ba makawa.
Ah. Idan dai mutum zai kalli zunubai da kurakuran kansa, eh,
Haka, to ba zai yiwu kuma ya taɓa wani ba, saboda duk abin da za ka yi magana akan wani, to ba za a rasa wani irin shi ba ko wanda ya fi shi a tattare da kai.
eh, la haula wala quwwata illa billah.
To me yasa kai nashi za ka yi magana, kai naka ba za ka yi magana akan shi ba? Shi yasa malamai suka ce muhasabatun nafs, yi ma kai hisabi, yana daga cikin mafi girman hanyoyi da sababba da suke kare mutum daga giba.
Eh. Mm. Mhm.
In dai za ka rinka yi ma kanka hisabi, to maganar ka yi magana akan wani ba za ta taso ba.
Mm.
Haka duk wanda kaga, shi yasa maganar da Hausawa suke cewa laifi tudu ne, sai ka taka naka kake hango na wani.
Mm.
To wannan shine gafalar.
Mm.
In ba ka hau kan laifinka ba, ka rufe shi, to ba za ka iya hango laifin wani ba.
Mm. Mm.
Wanda zai zo yana magana zalunci, wane azzalimi ne, wane ya cuce mu, wane ya yi mana kaza.
Mhm. Mm.
Ka je ka kalli gidanka tukunna ka gani. Nauyin da Allah ya ɗora maka akan iyalanka, ‘ya'yanka da matanka, kana saukewa ko akwai zalunci a ciki? To kafin ka hango zaluncin wani, me yasa ba za ka fara hango zaluncin kanka ba?
La haula wala quwwata illa billah.
Wane bai da amana, ba su da amana, maciya amana ne.
Mhm. Mm.
Amanar da Allah ya ɗora maka, ofis da aka ɗauke ka aka ce ka zo ƙarfe kaza ka tashi ƙarfe kaza, a baka albashi a kai, ya kake da wannan amana? Iyalanka da aka ɗora maka amanar su, ka kula da cinsu da shansu da tufafinsu da ƙwaƙwalwarsu da aƙidarsu, me ka sani a kai, me ka tsare akan wannan amanar? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Me yasa kai baka kallon ra'iyyar ka, kiwon da Allah ya baka, sai kiwon wani kake hangowa? To kaga wannan dole ne dukan mu sai mun kalli waɗannan ɓangarorin, da wanda zai yi magana da wanda za a yi magana akan shi, sai kowa ya fahimci kanshi tukunna.
Mm.
Shi yasa yana daga cikin mafi hanya mafi sauƙi da zaka gane munin mutum, ya zama shi kullum maganganun shi akan wasu ne.
Mm. Mm.
Wannan zai nuna maka wannan mutumin kwata-kwata bai da amfani a cikin al'umma, domin shi bai ganin kuskuren shi, bai ganin aibin shi, bai ganin laifin shi.
Mm.
Daga lokacin da ka daina ganin laifinka, daga lokacin ka mutu duniya da lahira.
La.